Jama'a, assalamu alaikum. Ni ne Abdulaziz Adili Toro, ga takaitaccen labaran Afirka.
Hukumomin Najeriya sun yi amanna ƙungiyar Boko Haram ce yake da alhakin harin da ya kashe mutane 26 ya kuma raunata wasu 33 a Zaria. Mayaƙan Al-Shabab sun kashe mutane 14 suka kuma raunata wasu 11 a harin da suka kai a wani kamfanin fasa duwatsu a arewacin ƙasar. Jam'iyyar shugaba Nkurunziza ta ce ta samu gagarumar nasara a zaɓen 'yan majalisu da ke cike da rudani wanda kuma 'yan adawa suka ƙauracewa. Hukumomi a Kamaru sun rusa gidajen da ke magudanar ruwa a Duwala bayan bala'in ambaliyar ruwa da ƙasar ta fuskanta a kwanan nan. Ƙwararrun mafarauta sun kare gasar lashe kyauta da suke yi a matsayin wani muhimmin ɓangare mai kare albarkatun daji ta hanyar samar da kuɗaɗen kiyaye halittu.
To jama'a, labarun Afirka kenan, sai Allah ya ƙara haɗa.